Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Babbar magana, saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Wanda mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna bayyana ra'ayinsu dangane da mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Sai dai kuma akwai wani abu wanda yake yunƙurowa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake da shirin kawowa a ƙasar Nijar ɗin, wanda ba kowa ne ya san da abin da zai faru a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ba a halin yanzu. Wanda kuma ya kamata a ce in dai kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ko kuma ɗan ƙungiyar AES, to ka tsaya ka saurari wannan rahoto domin ka ji abin da yake shirin faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda mai sauraro ya kamata a ce inda kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari rahotannin domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Wanda babu shakka a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana fafutuka wajen ganin cewa ya gina ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma wasu maƙiya ƙasar Jamhuriyar Nijar su ma a yanzu haka suna fafutuka wajen ganin cewa sun rusa mulkin tsarin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake ganin cewa tabbas duk wanda yake kawo farmaki a ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma yake kawo tsaiko a ƙasar Jamhuriyar Nijar, muddin a yanzu haka shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya samu labari, to tabbas zai ga bayansa. Sakamakon yadda a yanzu haka duk wata ƙasa da ba ta son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yana ƙoƙari ya ga cewa ya rabu da wannan ƙasar. Wanda a yanzu haka wannan rahoto shi ma yana da kyau ka tsaya ka saurara ka ji abubuwan da suke wakana a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Bayanin aikin sojawa na ƙoƙari da suka yi na wannan sati da kuma nasara da suka yi bisa 'yan ta'adda. Najeriya shikenan, Musa Christopher ya zama shine ministan tsaron Najeriya, sannan kuma Niger ta ce za ta kai ƙaran kamfanin Orano. Sai mu ji dalla-dallan bayani, sannan kuma wani abu da ya kamata mu lura na abun da 'yan siyasa suka yi ma ƙasarmu, da yanzu kuma wajibi namu mu 'yan ƙasa, da kira ga sojawan CNSP da sojawanmu na Nijar gaba ɗaya, da sauran labarun ƙasarmu Nijar biiznillah da makwabta. Ko dai abu na alfahari kuma gaskiya na cewa adalci yanzu a Nijar kamar ya fara zuwa. General Tchiani da kanshi ya amshi bakuntakan préfet na Bilma da mutanen lokacin nan da aka ɗauke su. Idan kuna tuna, shekaran da ya wuce, préfet na Bilma yana bisa hanyar komawa daga wata mission da ya hita, 'yan ta'adda suka kai musu hari, aka kashe mutum ɗaya, aka jima wani rauni, sannan kuma sauran da shi da sojawa aka ɗauke su. Wata kusan 17 suka yi tsakanin desert mu ta Nijar da Libya. Daga baya dai alhamdulillah aka samu suka dawo gida lamun lafiya. Baba Tchiani ya karɓi bakuntakar su, ya jinjina musu, ya yi musu godiya, kuma su ma sun bayyana ma Baba Tchiani duka abubuwan da ya faru da sauransu. Taro ne da aka yi a fadar shugaban ƙasa da kanta da manya-manyan sojawanmu da ministrori namu na Nijar.
Sannan kuma bayan shi aka je aka girmama su a minister na cikin gida. General Tumba ya girmama su, aka ba su medai na ɗaukaka na ƙara godiya don a nuna musu na cewa Nijar tana gode musu da haɗarin da suka shiga don ƙasa, sannan kuma Nijar bata manta da su ba, da su da iyalansu gaba ɗaya. Wannan cikin babban taro da aka yi a minister na Interior a shugabancin shi kan shi General Tumba. Abu ne wannan da sojawanmu suka musu alƙawari na cewa a gaba za a yi ƙoƙari duka a kare don ka irin wannan abu ya sake faruwa ga koma wane ne, ko sojin ko ba soji ba, a cikin ƙasar mu Nijar. Sace ɗan adam, insha Allah ya zamanto cewa an yi duka ɗaukin matakai don a tsaida shi, don zaman lafiya ya tabbata ya yaɗu a cikin duka faɗin mu Nijar. Jinjina kenan ga hukuma na cewa ba su manta ba da Prefen Bilma da su sauran sojawan da aka kama su. Ga su nan, masha Allah, mun ga an girmama su. Muke fatan kuma Allah ya ƙara musu su ma ɗaukaka, kuma Allah ya ƙara kiyaye gaba. Sai zuwa amma aikin sojawanmu na sati daga ranar 24 zuwa ranar 30 na watan Nuwambar. Satin nan sojawanmu aikin da suka yi a cikin duka faɗin ƙasa, akalla zan mu ce shine cikin rahoto da ya fito na cewa sun kashe ɗan ta'adda 27, sannan kuma an kama guda 18 cikin wanda suna na hannun hukuma ana musu tambayoyi da sauransu, wasu masu kai musu kayayyaki da sauransu, da bindigogi da motuna da sauran wasu abubuwa na kayan ta'addanci da na kayan ma shiga da hita na wani fraud na ƙwaya ko kuma bindigogi. Sojawa mu cikin wannan satin, masha Allah, ƙoƙarin da suka yi, alhamdulillah kenan. Nigeria sun yi sabon ministan tsaron ƙasa. General Musa Christopher ba bako ba ne ga duka mai bibiyan siyasan Afirka ko kuma siyasan Nigeria dai da Niger da Afirka ta Yamma. Bayan wasu 'yan satuttuka kenan da cire shi daga hafsashen rundunar sojawan Nigeria, jiya mun gani shugaban ƙasar Nigeria Tinubu ya yi ma Musa Christopher makamin ministan tsaron ƙasa. Da fatan insha Allah wannan makami da aka yi ko kuma wannan canji da ya zo a Nigeria, za a samu a kawo zaman lafiya a cikin Nigeria, tunda abubuwan da yake faruwa musamman ma a arewa na kidnapping, na satan yara a makarantu, ya kawo ƙarshe, ya zaman lafiya ya zo a cikin Nigeria, tunda zaman lafiya a Nigeria, mu ma a Niger kamar zaman lafiyar mu ne. Sai mu dawo zancen Orano. Bunnu bunnu ta ƙi bunnuwa, faɗan uranium tsakanin Niger da Orano. Baba Tchiani ya hito ƙarara ya faɗi ma wa'innan 'yan Faransa na cewa uranium kin Niger na Niger ne, na 'yan Niger ne, kuma hukumar Niger ita zata nemi inda zata saida shi cikin ƙa'ida. Har muka gani satin da ya huce Orano wai ta hito bayani na cewa Niger a ɓoye ta je tana saida ma wata ƙasa uranium kusan ton 1000, har suke cewa uranium kinsu ne, uranium a Niger, amma Orano Faransa ta ce nata ne. Sai muka gani jiya jiya ministan shari'a namu na Niger ya hiddo da bayani mai haɗari wanda yanzu duka in kuna bibiyan labarai duniya ta rikice a abun da aka samu scandal, kaman wani abu ne wanda ba a yi tsammanin wai kamfani kamar na Faransa, Faransa mai kiran kanta da cewa su suna yin aiki don a kare yanayi, don a kare haƙƙin ɗan adam, don a kula da lafiyan 'yan ƙasa. Duka wannan ƙarshe-ƙarshen asirin su ya tonu da Niger ta gano da wai to tano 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 da barrel 400 cike da abubuwa masu haɗari na uranium, sharar uranium ce wanda iskanta har yana.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, kai ma na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. Wanda mutane da yawa a koda yaushe fatan su shine su ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta samu. Haka zalika shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara kawo wasu ci gaban da za a yi alfahari da su a koda yaushe. Fatan mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka shine ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu kulawa. Haka zalika kuma duk wani maƙiyin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a kawo ƙarshensa, wanda a koda yaushe fatan su shine a yanzu haka su samu shugaba wanda a yanzu haka zai ringa kula da su, kuma a yanzu haka sun samu, shine shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Wasu da yawa a yanzu haka sun gane cewa tabbas a lokacin mulkin farar hula ba mulki aka yi ba, zaluntar ƙasar Nijar aka yi. Domin kuwa mutane da yawa sun tabbatar da cewa a yanzu haka a mulkin soja an fi samun ci gaba a ƙasar ta Nijar.
Wanda kowa yana ganin cewa tabbas haka ne, domin idan ka kula da wasu abubuwa da suke faruwa a halin yanzu, za ka tabbatar da abubuwan da suke faruwa tabbas haka ne, domin kuwa wasu da yawa suna ganin cewa muddin idan babu shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas ƙasar ba za ta ci gaba da samun ci gaba ba. Haka zalika duk wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin, to tabbas za a tabbatar da cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shi ne yake kawo ci gaba, haka zalika kuma shi ne silar kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wace shawara za ka ba wa Abdurrahman Tchiani dangane da irin yadda ake gudanar da mulkinsa a kodayaushe, da kuma yadda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har aka sauke shugaban ƙasa Tchiani daga kan kujerar ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas a yanzu haka za a iya samun matsala, domin duk wasu ci gaba da ake samu a yanzu haka za su koma baya, a daina samun wannan ci gaban da ake samu a yanzu haka. Hakan ne sa mutane da yawa suke ganin cewa ya kamata a ce a yanzu haka a ƙara ƙarfafawa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani gwiwa ya ci gaba da gudanar da mulkinsa, domin ganin cewa an samu ci gaba a kodayaushe. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai? Domin kuwa na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan labarai. Haka zalika wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a yanzu haka a dangane da wannan lamarin ci gaban ƙasar, wanda kowa yana fatan alkhairi dangane da haka? Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton nan. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Ka ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu domin samun zafafan labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan mai sauraro, kada ka manta, idan har dai baka danna mana subscribing ba, to ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.